Abban Sojoji, littafi na 90 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 90. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hannu Uncle Abu Sufyan ya saka tare da kama kunnuwan shi yana cewa, "I am sorry, my brother, ai min aikin gafara, na san na yi laifi amma zan gyara kuskure na. Yanzu dai ka bar ni in rungume ka ko na ji sanyi a raina." Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Bude mishi hannuwa Abba ya alamar ya taho, fadawa jikin shi Abu Sufyan din yayi sosai suka rungumi junansu. Tuni hawaye suka cicciko a idanuwan kowannensu. Muryar abban su Junaid tamkar zai kuka ya ce, "Haka nan ka tafi ka bar ni ba tare da na sani ba. Me yasa kai mun haka, Abu Sufyan? Duk irin san da nake maka, ka tafi ka bar ni da raɗaɗin rashin ka a cikin zuciyata. Abun ba ƙaramin ciwo yake yi mun ba." Ya karasa magana a lokacin da yake ƙoƙarin raba jikin shi daga na Abu Sufyan. Jikin shi yayi mishi sanyi duk sai ya ji ma babu daɗi kuma bai kyauta musu ba. Da ƙyar ya ce, "Ka yafe min ɗan uwana, na cutar da kaina, na raba kaina da ƴan uwana. Ba wai don bana son kasancewa a tare da ku ba." Kasa ƙarasa maganar yayi saboda wani abu da ya tuna a rayuwar shi da ya taɓa faruwa da shi. Jinjina kai kawai abban su Junaid ɗin yayi tare da riƙo hannuwan shi ya ce, "Komai ya riga da ya wuce. Tunda ka dawo Najeriya kuma ina so ka sani ba zan ƙara bari ka bar ƙasar nan ba. Komai kake so ka faɗa mun zan yi maka shi. In ma akwai wani abu da ke damun ka duk ka sanar mun, zan yi ƙoƙarin wurin ganin na share maka hawayenka. Dama ni sai da raina ya bani cewa ba da san ranka ka bar ƙasar nan ba. Akwai wani abu da ke faruwa wanda ka ƙi ka sanar mana kowa. Ka ƙi ka sanarwa da kowa. Abba, Uncle fa ya gaji sosai, ya kamata mu yi hanzarin wucewa gida tare da shi. Idan ya kwanta ya huta sai mu ƙarasa gaggaisawa ɗin da shi." Kanal Yusuf ne ya masa wannan magana ya katse shi kuma cikin hanzari. Murmushi Abba ya yi tare da janyo hannun Abu Sufyan suka kama hanyar fitowa daga airport ɗin. Gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa wurin da suke ajiye motocinsu. Murmushi kawai Abu Sufyan ke ta saki yana kallon 'yan uwan nashi kamar ma ya haɗe su haka yake ji saboda tsabar san da yake musu. Finally Uncle Abu Sufyan ya ƙaraso Najeriya, saura momin su Junaid da kuma Ammi su muke jira. Ko da suka ƙaraso cikin gidan, a nan main falo ɗin suka zazzauna ana ƙara gaisawa da juna. A ƙarshe Abba ya riƙo hannuwan ɗan uwan nashi ya kai shi zuwa cikin bedroom ɗin da aka tanadar mishi. Katafaren ɗakinsa da zai zauna a ciki, sai da Abba ma ya tabbatar da cewa Abu Sufyan ya shige cikin ɗakin sannan ya ja mishi ƙofar ya rufe. Gaskiya zan so ku ga irin farin ciki da ahalin nan suka yi na zuwan Uncle Abu Sufyan ɗin, domin Uncle Abu Sufyan ya jima da barin Najeriya. Wuraren ƙarfe 11 na dare lokacin komai ya lafa, Junaid ya nufi bedroom ɗin Sadiq yana neman ta, ganin ba ta fito ba. Lokacin da ya je ɗakin nata ya shiga wayan ya ga babu kowa. Jiki na rawa ya wuce ɗakin Azumi ya tambaye ta ina Rishi take. Azumi ta ce, "Tun ɗazun da na kai mata lunch ban ƙara sanya ta a cikin idanuwana ba." Fitowa Junaid ɗin yayi daga ɗakin Azumi hankalin shi a matuƙar tashe. Saƙo da lungu na gidan ya dinga bi yana dubawa bai ganta ba. Lokacin da ya tabbatar da cewa Serish ba ta cikin gidan, jiki na rawa ya wuce ɗakin abbansu, a nan ya same shi zaune shi da Uncle Abu Sufyan suna ƙara tattaunawa a tsakankanin su. Ganin yadda Junaid ɗin ya faɗo musu babu sallama ya sa suka shiga tambayar shi lafiya. Hankali tashi ya ce, "Abba, Serish nake nema, na duba ko ina cikin gidan nan bata nan." Cike da mamaki Abu Sufyan ya maimaita sunan Serish a bakin shi. Abba kuma ya ce, "Tun yaushe ne ma ta bar gidan? Baka je ka ɗauko ta daga makaranta ba ne?" Abba, na je da kaina fa na ɗauko ta kuma na kawo ta cikin gidan nan. Amma yanzu na duba ko ina babu ita. Jin wannan magana ta Abba ya sa shi miƙewa daga zaune da yake gefen gado ya nufi Junaid yana cewa, "Mu je wajen." Juyawa Junaid ɗin ya suka fice a tare yayin da suka bar Abu Sufyan zaune a cikin ɗakin Abba. Hankalin kowa fa ya tashi, abun sai ya baka mamaki, ashe ba ƙaramin so suke ma yarinyar ba. Duk wanda aka ce mishi Serish ba ta ɓace ba a ganta ba, sai kaga ya fito daga bedroom ɗin shi ya dawo falo cike da damuwa. Gaba ɗaya sai da kowannensu ya hallara banda SGR saboda tun ɗazun ya bar cikin gidan. Hankalin Marshal Umar ba ƙaramin tashi yayi ba, jin ana neman Serish, san ma ya mamanta da bata a cikin gidan. Tun da Junaid ɗin yayi musanyarta da Jihad, ya tura sojojin nan don su nemo mishi Jihad. Suka yi arba da yarinyar saboda kamanceceniya da ke a tsakankanin su yasa suka yi tsammanin Jihad ce. Yayin da suka bi ta da nufin masu kama ta, ita kuma ta watsa a guje, ta bar musu school bag ɗinta a ƙasa.
Babu irin neman da ba su yi mata ba, amma babu ita, ba labarinta, ta ɓata ɓat. Shin ina ma ta shiga ne? Abba, wai me ke faruwa ne na ga kun yi curko-curko a nan, kamar ma kuna cikin damuwa? Hajiya Azima ce ke tambayar su a lokacin da take karasowa inda suke tsaitsaye. Duk sun bi sun hallara gaba ɗayansu, kowa yana cike da zulumin abin da zai biyo baya game da yarinyar da ta ɓata. Yarinyar da ke taya Azumi aikace-aikace. An neme ta an rasa, babu ita a cikin gidan. Ya ba ta amsa fuskar shi cike da damuwa. Bon ya ce, Abba, ita yarinyar ba ta da waya ne? Junaid ne ya ba shi amsa da cewa akwai waya a hannunta, amma na kira layinta a kashe tun ɗazun nake trying, still switch off. Hajiya Azima ta ce gaskiya akwai matsala, ya kamata a yi hanzarin binciko inda yarinyar take. Gaba ɗaya duk sun bi sun shiga damuwa, musamman ma Junaid har da ma 'yan hawayen shi. Gyaran murya Marshal Umar ya yi suka mayar da hankalinsu a kan shi. Sannan ya ce kada ku damu, insha Allah za a gano ta. Na zuba sojoji a cikin garin nan, suna nan suna bibiyar ta, kuma insha Allah za su gano mana ita. Abba ya ce na ji daɗi sosai Umar, Allah ya sa su gano mana ita. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba in har yarinyar nan bata dawo cikin gidan nan ba. Ya ƙarasa magana tare da kallon Sufawan ya ce ku je ku kwanta, insha Allah za a gano ta. Har suna haɗa baki wurin cewa Abba, ba za mu iya runtsawa ba in har ma ba a ganta ba. Za mu zauna a nan ne mu jira har Allah ya sa mata bayyana. Abun ba ƙaramin mamaki ya ba abbansu ba, bai taɓa tunanin cewa sun damu da yarinyar ba sai yau. Abun da ke faruwa, ita mace ce kuma ma matashiya, dole kowa ya zulumi ina ma ta shiga, wa ya ɗauke ta, sace ta aka yi ko kuma cutar da ita ake ƙoƙarin yi. Shi ne dole ne abun ya damu mutane, dole ne mutane su shiga cikin damuwa. Anti Azumi, wai me ke faruwa ne na ga kowa ya hallara a falo, fuskokinsu kuma da alaman damuwa a tattare da su? Wani abu ya faru ne? Hayam ce ta yi mata wannan tambayar. Fitowarta kenan daga bedroom ɗinta, da alama ma ta fara bacci, sai faman hamma take yi. Azumi da ke tsaye daga wurin wani kwarido na shiga bedroom ɗinsu, ta juya tare da kallonta ta ce ba dole ma ki gan mu a haka ba. Serish ce ta ɓata, an neme ta an rasa, shi yasa kika ga ma kowa hankalin shi a tashe. Cike da mamaki Hayam ta ce wai dan Serish ta ɓata shine ma kowa ya tashi hankalin shi haka? Suka hana idanuwansu bacci saboda wannan yarinyar? Sai ka ce dai wata ƙanwarsu ko ɗiyar unkul ɗinsu? Menene alaƙar su da ita da har ma za su sanya damuwa a ransu don ma ta ɓace? ‘Yar aiki ce fa, ba wata tsiya ba. Hayam, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Mutum fa aka ce miki ya ɓace, ba dabba ba. Don me ma ba za su tashi hankalinsu ba? Don tana ‘yar aiki? Kamar ke ce fa a ce kin ɓata a cikin gidan nan. Kina nufin kada kowa ma ya damu kenan, tunda ke ma ba kya da irin alaƙar da kika ce da su kamar dai ita ɗin yarinyar. Alaƙoƙi da kika lissafo wanda kike tsakaninki da su, kamar yadda bata da shi haka ke ma baki da shi. In fact, sun ma fi sabawa da yarinyar a kan ke, saboda hidimar da take musu kullum, tana cikin yi musu ɗawainiya a cikin gidan nan. Ta wuce 'yar aiki a wurinsu, tamkar 'yar uwarsu haka ta jini suka ɗauke ta. Tunda Azumi ta soma magana Hayam take kallon ta rai a matuƙar ɓace jin maganganu da take yaɓa mata. Ba ta taɓa tunanin cewa Azumi za ta iya furta mata su ba. A tunaninta matsayinta ya ci a ce ta yi respecting ɗinta a matsayin wadda yayanta ke auren wasu daga cikin matasan gidan. Anti Azumi, Anti Azumi, yanzu saboda wancan ƙaskantaccen yarinyar kika gaya min magana haka? Ki ma manta matsayina a cikin gidan nan ne? Ya kamata ki iya bakinki, ina girmama ki ne kawai saboda girma da darajar da kike da su a wurina. Ƙarasa magana ta yi tana faman huci saboda an ɓata mata rai. To, na ce sannu ‘yar masu gida. Girgiza kai kawai Azumi ta yi, dama ta san halin Hayam ciki da bai. Bata da kunya, fitsararriya ce ta gidan gaba. Tuna wannan yasa ta fasa mayar mata ma da wani martanin maganganu. Murmushi kawai ta yi kafin nan ta ce Hayam, ni ban faɗa miki ma magana don na ɓata miki rai ba. Kawai ban ji daɗin maganganun da kika faɗi ba ne a game da Rishi. Ko ba komai ita mutum ce mai daraja kuma yarinya ce, dole mu shiga damuwa rashin. Bata bari Azumi ta kai ƙarshen maganar ta ba ta bugi uban tsaki tare da cewa ni ban ma ga abun damuwa a nan ba. Ita ta san inda ta kai kanta. Wa ma ya sani ko tana ɗakin hotel kwance tare da kwartonta. Ku kuna nan kuna tashi hankalinku a banza. Waro ido waje Azumi ta yi jin abun da Hayam ta ce. Shu'umin murmushin nan nata ta sake tare da juyawa ta tafi hanyar bedroom ɗinta. Ta bar Azumi a tsaye baki a sake tana binta da kallo. Lokacin da Hayam ta shige cikin ɗakin, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta, ba don komai ba sai don jin ɓatar Serish.
Addu'ar ta Allah ya sa kar su ganta, Allah ya sa ta tafi har abada. A fili ta dinga cewa Allah ya sa mota ma ta take kanta in mata ta dawa ta mutu kowa ma ya huta. Dama na tsani ganin yarinyar nan a cikin gidan nan. Ta karasa magana tare da fadawa saman gado hankalinta kwance. Azumi ko lamarin ya fi ƙarfinta, ta jijjiga sosai da jin kalaman Hayam akan Serish. Tabbas ba ƙaramin tsanarta ta yi ba. Wannan ma in ta samu dama da alama za ta iya halakar da ita gaba ɗaya. Abun da ya faru lokacin da sojojin nan suka bi Serish a guje suna ƙoƙarin kama ta, ta kubce musu ta hanyar faɗawa wata kwana. Kafin da gudun gaske sojojin nan suka bi ta cikin kwana ɗin don su kamo ta, sai dai kash, lokacin da suka ƙaraso cikin lungun tuni Serish ta jima da barin shi. Da sauri suka bi lungun har ma ƙarshen shi. A nan suka tarar da dogon titi, ko ina sun duba babu ita. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, ga su ba su ga ta zama ba. Haka dai suka ƙara ɗaya ko ina na garin nan wurin neman yarinyar. Yayin da suke ta yawan neman Serish, ashe tana ƙarƙashin teburin mai siyar da kayan marmari a bakin hanya. Lokacin da ta faɗo lungu ta fito a guje, ta rasa ma inda za ta sanya kanta. Kwatsam ta hango teburin nan mai kayan marmari. Babu wanda ya lura da ita lokacin da ta saɗaɗa cikin sanda ta shige ƙarƙashin teburin, jikinta na ta faman kyarma. Gaba ɗaya duk ta bi ta rikice ta ruɗe. Ta razana kuma ta firgita sosai. Sanadiyan wannan uban gudun da ta yi ne ya ƙara mata raɗaɗin ciwon cikinta ya dawo sabo. A can ƙasan mararta ta dinga jin wani irin zogi mara daɗin ji. Kuka sosai take yi ƙasa-ƙasa, duk ta bi ta takure kanta ƙarƙashin teburi. Ta ƙanƙame jikinta saboda wani irin sanyi da ke shigarta. Ba ƙaramin kamu sanyi ya mata ba, ko ina na jikinta sai faman sakakkarwa yake yi. Hatta tiɗinta kamewa suke yi. Suna haɗuwa da juna suka ji kat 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 kat. Serish ta ji jiki sosai fiye da tunaninku, baiwar Allah ta ma rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi, don ta jikkata sosai ga uwar yunwa da ke cinta, don ma ciwo da fargaba sun hana ta fahimtar cewa tana jin yunwar. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Wuraren ƙarfe 11 lokacin kowa ya watse, babu mutane a wurin mai kayan. A hankali ta fita daga ƙarƙashin teburin tare da miƙar da hanya, tana tafiya tana tangaɗi a kan hanya kamar wadda ma ta sha giya. Da ƙyar take takawa don ma jan ƙafa kawai take yi. A lokacin ita kanta bata san ma inda ta dosa ba saboda ta fita hayyacinta. Tana cikin wannan tafiyar a gefen titi wata mota baƙa ƙirar RAV4 ta yi fakin a daidai inda Sirish take. Wasu matasa ne kusan su huɗu jigunannu 'yan iska zubin Iblis suka fito daga cikin motar. Dukkaninsu suna sanye cikin riga da wando crazy jeans. Kallo guda za ka yi musu kasancewa babu Allah a ransu. Fitsararsu ne na ƙarshe. Wani ɗan iskan gyaran murya ɗaya daga cikinsu. Nan ta tuntsire. Wannan tantiran wanda suka hau matakin digiri a ɓangaren tashanci. Jin motsin mutane ya sa Sirish yin firgita, a gigice ta juya tana kallon su hankali a matuƙar tashe. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni suka ɗauke ta tare da toshe mata baki da tafin hannuwa suka tura ta a cikin motarsu. Backseat suka wurga ta a ciki sannan suka shige ciki tare da jan mota da gudun gaske suka figi motar. Kokowa Sirish ta shiga yi tana ihu tana hargowa tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku rabu da ni, ku ƙyale ni, ku bar ni na tafi gida, na shiga uku, wayyo Allah na. Ɗaya daga cikinsu ne ya sanya hannuwan shi tare da toshe mata baki ya daka mata tsawa ya ce, ke yi mana shiru a nan, kin cika mu da hayaniya, it is better ma ki rufe mana baki don babu mai taimakon ki a nan. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, ƙanƙame jikinta ta tana ci gaba da ambaton sunan Allah a cikin bakinta. Da gudun gaske suka shigar da motar cikin wani ƙayataccen gadin tare da yin fakin ɗinta. Buɗe motar suka yi gaba ɗayansu suka fito. Na ƙarshen ne ya fito hannun shi ɗauke da Serish. Ya yi wurgi da ita gaba ɗaya ta gangara goshinta ya bugu jikin wata bishiya. Dafe wurin ta yi tana faman shekar kuka. Ba ƙaramin buguwa ta yi ba, da ƙyar ta samu ta ɗago da kwancen da take a ƙasa. Bude idanuwa ta yi waɗanda suka kumbura suka ƙanƙance saboda kuka da ta sha. A firgice ta ja da baya ta ƙure ma bishiyar da ke bayanta tana kallon su. Idanuwanta a zazzare, hankalinta ya mugun tashi. Su duka hudun suna tsaye a gabanta, kowannensu na kwance bel ɗin wandon shi. Girgiza musu kai ta shiga yi tana cewa dan Allah ku yi haƙuri, kada ku cutar da ni, kada ku raba ni da mutunci na, ku ƙyale ni na tafi gida, bana da lafiya.
Abun nasu babu imani kwata-kwata, duk wannan magiyar da Sirish ke yi musu hakan bai sa sun ji tausayinta ba. A wulaƙance ɗaya daga cikinsu ya kai hannuwan shi tare da fisge hijabin da ke jikinta, ya wurgi da shi gefe guda, ya faɗi ƙasa. Cikin sauri Sirish ta ƙanƙame rigar jikinta saboda ta matse ta a ƙirjinta domin ƙirjinta ya fito sosai. Gaba ɗaya sun kwaɗaitu da ita, musamman ma da suka raba ta da hijab ɗinta. Suka yi arba da kyakkyawan surar jikinta mai matuƙar jan hankali. Tamkar za ta shige ma bishiyar haka ta manne tana ƙara matse kanta a jikin bishiya. Hawaye sai faman sintiri suke a fuskarta. Cikin shekar kuka ta ce, "Don Allah ku ƙyale ni na tafi gida. Ban san ku ba, ban san su wane ne ku ba, ban san me yasa kuka ɗauko ni ba." Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda jin ɗaya daga cikinsu ya tafko gaban rigarta da ƙarfi ya ja ta. Nan take ta shiga yagewa. Allah ya so akwai farar habbes da ta sanya daga cikin. Daddagewa ta yi ta gantsara mishi cizo a saman hannun shi. A gigice ya saki rigar ta tattare da wurin ya riƙe. Haka ta ƙara tattarawa ta riƙe ta matse ƙirjinta. Jiki na rawa ta yunƙura za ta tashi ta gudu. Wani daga cikinsu ya sanya kafar shi tare da taliyo ta ta faɗi. Nan take Sirish ɗin ta kife ƙasa ta bugu sosai. Sauƙin ma ciyayi ne a wurin ba duwatsu ba. Fashewa suka yi da dariyar shaƙiyanci suna kallanta. Kafin daga bisani ɗaya daga cikinsu ya afka mata yana ƙoƙarin keta mata haddinta. Fashewa da kuka Sirish ta yi mai sautin gaske saboda ta rasa yadda za ta yi ta ƙwaci kanta a hannunsu. Damƙa ya kai ma wandon jikinta yana ƙoƙarin zame shi kenan. Daidai lokacin wata danƙarerriyar mota jeep ta kunno kai cikin garden ɗin a tsiwace mai motar ke driving ɗinta. Motar na tsayawa ya saka hannuwa tare da buɗewa ya fito daga cikinta. Gaba ɗaya matasan nan guda ukun da ke wurin zuba mishi ido suka yi a tare suna tunanin wane ne wannan ya faɗo musu cikin garden lokacin da suke tsaka da jin daɗin su. Ya rufe fuskar shi da face mask, sannan ya manna baƙin glass a fuskar shi. Wannan yasa ba za su iya tantance ko wane ne shi ba ma. Jin sautin kukan yarinya a cikin kunnen shi ya sa shi juyawa cikin sauri ya kai idanuwan shi akan wanda ke ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. A wani irin zafafe tunkare shi, ƙwaƙƙwaran damƙa ya kai ma wuyan rigar tashi da hannu ɗaya, ya ɗago shi tare da yin wurgi da shi gefe guda. Kallon juna sauran suka shiga yi hankalinsu a tashi ganin yadda ya riƙo shi da hannu guda, duk girman shi ya yi wurgi da shi. Kafin ya yi wani yunƙurin tashi daga wurin da ya yi da shi. Kafin ya yi wani yunƙurin tashi daga wurin wurgin da ya yi da shi ɗin nan, kawai ya dunƙule hannuwan shi tare da kai mishi wani naushi a gefen fuskar shi. Nan take haƙora guda biyu suka ɓalle tare da faɗowa daga cikin bakin shi ɗauke da jini. Ko da sauran matasan nan guda uku suka ga wannan tashin hankali, maimakon ma su yi ta kansu rabon wahala, sai suka tunkare shi suna naɗe hannuwan riga alamar wai za su yi mishi irin taron dangi ɗin nan. Kamar jira yake su ƙaraso wurin shi, dukkaninsu ya haɗa ya yi musu wani shegen duka. Gaba ɗayansu babu wanda bai raunata ba. Sai faman juyi suke a ƙasa suna faɗin, "Wash, wayyo Allah, wayyo Allah." Juyawa ya tare da kallon yarinyar da ke kwance ƙasa sai faman birgima take tana faɗin, "Kada ku raba ni da mutunci na, ku ƙyale ni, ni na tafi gida. Bana so, bana so, ku daina taɓa min jikina." Gaba ɗaya sai ba ta a cikin hayyacinta, juyi kawai take tana sambatu. Juyawa ya yi ba tare da ya je wurinta ba, dama taimakon ne ya kawo su cikin garden ɗin. Hanya ce ta biyo da su ta saman titi shine suka ji sautin kukan mace a cikin bakar mota da ke a gabansu. Wannan ne dalilin da ya sa ma suka biyo bayan motar har suka gano inda ma suka shiga. Cikin sa'a kuma suka tarar da abun da suke zargi. Domin dai tun da suka ji alamar kamar yarinya take kuka a cikin motar, sun fahimci cewa kamar wannan mota munafurci za a yi. Ƙarasawa ya wurin motar tasu tare da buɗewa ya shiga ciki ya zauna yana faman sauƙi ajiyar zuciya. "Sa, yarinyar fa?" Direban da ke driving ɗinsu ne ya yi maganar. Muryar shi a kasalance ce, "Armstrong, mu je gida kawai. I'm very tired, so I need some rest." Armstrong ya ce, "Sa, ya kamata fa ka karasa aikin ladar da ka fara, a taimaki yarinyar nan fa a san daga ina take." "Ban yi niyya ba. Why ta fito wannan lokacin almost tsakiyar dare? Za ta tashi ta koma inda ta fito ne da kanta." Ya ba shi amsa. San ma bai ji daɗi ba. Bai so jiya ɗin ya ƙi amincewa da su taimaki yarinyar ba. Yana ji yana gani za su bar yarinyar kwance a cikin garden ɗin cikin wani hali na neman agaji, ba yadda zai yi. Tashin motar Armstrong ɗin ya yi tare da janta baya baya.
Sannan ya karya kwana suka fice daga cikin garden ɗin. Lumshe idanuwan shi yayi yana faman sauke ajiyan zuciya, wani irin bacci ne ke fisgar shi. Kwanakin nan fa yana stressing kanshi sosai. Matsaloli sun yi yawa a ƙasar, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yanzu ma suna tafiya suka fahimci wannan abun, kuma ga har ya zo ya ba ma kanshi wahala. Abun ma ya fi ba shi haushi yadda ma aka bar yarinya mace ma kamar wannan ta fito a irin wannan lokaci. To ma ya suka yi suka ɗauko ta, kuma ina suka ɗauko ta? Yana cikin wannan yanayin ringing ɗin wayar shi ya karaɗe kunnen shi. Cikin sauri ya kai hannuwan shi cikin aljihun wandon shi, ya ciro wayar tare da duba sunan mai kiran nashi. My own father, sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar tashi kenan. Ganin abban su ne ya sa shi yin saurin picking call ɗin tare da kara wayar a kunnen shi yana sauraron shi. On the other hand, abban nasu ya ce, "Rafait, kana ina ne?" Eziyar ya ce, "Abba, muna kan hanyar dawowa gida ne. Akwai wani abu ne?" Ya tambaya yana jiran amsar da zai bashi. Cikin tashin hankali abban nasu ya ce, "Rafait, yarinyar nan fa ta ɓace, an neme ta ko ina a cikin garin nan ba a ganta ba." "Abba, I don't understand what you are talking about. Wace yarinya ce ta ɓace?" Kora mishi bayani abban nasu ya shiga yi game da ɓatan Sirish. Cikin sauri Eziyar ya rejecting kiran abban nasu tare da dakatar da Armstrong daga yin driving ɗin da yake, ya ce mishi, "Mu koma garden ɗin nan. Kai sauri." "Okay sir." Ya amsa mishi tare da karya kwana ya miƙe hanyar da za ta maida su can wurin da suka baro. Tun da abban nasu ya sanar da shi batan sai shi yake ji a ran shi cewa kamar ita ce yarinyar da waɗancan matasan suka kai cikin garden ɗin nan suna ƙoƙarin lalata mata rayuwarta. Tabbas yana ji a ran shi cewa ita ce yarinyar. Duk da dai bai kalli fuskarta ba, amma yana jin a ran shi kamar ita ce. Bayan sun shigar da motar cikin garden ɗin, da sauri Ezziya ɗin ya fito daga cikin motar tare da nufar inda Sirish take kwance. Ba ta iya ko motsi, sai numfashi da take fitarwa sama-sama. Kuma har a lokacin matasan nan guda huɗu da yi musu mugun bugun mutuwa suna nan baje, ba wanda ya iya taimaka ma kanshi. Ƙarasawa Ezziya ɗin ya yi tare da tsugunawa wurin da Sirish ɗin take kwance, ya sanya hannuwan shi tare da juyo da fuskarta da kyau yana kallonta. Abun ba ƙaramin ɗaure mishi kai yayi ba. Ta ya aka yarinyar nan ta kai wannan lokaci a waje bata koma gida ba? Da alama daga makaranta take tun daga uniform nan a jikinta. Runtse idanuwan shi tare da cizon labbansa, buɗe idanuwa yayi gwanin ban tsoro sun canza launi saboda tsananin ɓacin rai. A ran shi ya ce, "Wai dama ita ce?" Wurga idanuwan shi yana kallon matasan nan da ke baje ƙasa suna ta faman juyi. Yunƙurawa ya a zafafe ya nufe su. Naɗe hannuwan jaket ɗin jikin shi yayi one by one ya bi su, sai da ma ya canza musu kamanni yadda ko uwar da ta haife su in ta gan su ba za ta gane su ba. Sai da ya tabbatar da cewa ba za su ƙara amfanuwa ba, sannan ya haƙura ya ƙyale su. Domin kowa ya canza makamannin fiska, da hannu ya rinka cin uwar fiskokinsu. Sanda ya ɓaɓɓata fiskokinsu inda halittarsu za ta sauya. Ko da sun yi jinya fiskokinsu ba zai taɓa dawowa daidai ba. Tukun ya ƙyale su. Dawowa ya wurinta ya sake tsugunawa tare da sanya hannayen shi biyu ya ɗauko ta tamkar ‘yar bebi ya nufi mota da ita. Tun kan ya ƙaraso Armstrong ɗin ya buɗe mishi mota. Shiga cikin Ziya ɗin ya tare. Sannan Armstrong ɗin ya koma ciki ya ja mota suka bar cikin garden ɗin. A saman kafadar Shirish ɗin ta kwantar da kanta tare da ƙanƙame shi sosai a jikin nata kamar ma bata cikin hayyacinta, domin dai bata san ma me ke wakana ba. Yayin da idanuwanta ke a rufe, labbanta na ta faman kyarma. Gyaran murya ya ɗan yi tare da cewa, "Armstrong, ya kashe na'urar AC ɗin." "Okay sir," ya amsa mishi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kashe AC ɗin. Ya kunna musu warmer, na'urar da ke ɗumama yanayi tamkar room heater. Nan take jikin motar ya yi ɗumi mai ɗan daɗin gaske. A hankali jikinta ya rage kyarma da yake. Zuba ma fuskar ta ido yayi yana kallon yadda labbanta ke ta faman karkarwa. Har lokacin bata daina wannan sambatun da take yi ba. Kawar da idanuwan shi yayi daga kan fuskarta ya mayar da su saman wuyanta kafin yayi ƙasa da idanuwan nashi zuwa saman kirjinta. Cikin sauri ya kawar da idanuwan shi gefe guda saboda wani irin bugu da zuciyar shi ta yi. Janye ta yayi daga jikin shi ya jingine ta a jikin seat na motar, sannan ya sanya hannuwan shi tare da cire jaket ɗin jikin shi. Janyo sir shi yayi ya zura mata rigar sanyi nashi a jikinta. Bayan ya kammala sanya mata rigar ya janyo ta a jikin shi sosai ya riƙo ta saboda kirma da jikinta ke yi. A firgice take har a lokacin. Ƙara ƙanƙame shi ta yi sosai tana mutsitsike rigar jikinta da hannunta. Bai wani aune ba ya ji hannunta a saman marar shi.
Ba ƙaramin gigita ya ba, wani irin shock ya ji a jikin shi. Lokaci guda ta jefa shi cikin yanayi, sam ya gaza janye hannun shi daga wurin. Duk wannan abun da Sirish take yi mishi ba da saninta ba, kamar yadda na faɗa, saboda ba ta a cikin hayyacinta, ba ta san wane ne shi ba. Raɗaɗin ciwo ne kawai ke firgitar ta. Kafin yar jiya ɗin ya yi yunƙurin zame hannuwanta daga saman marar shi, tuni ta zarce da hannunta inda ba a son zuwa. A gigice damƙe hannuwanta cikin nashi yana faman jan numfashi, rumtse idanuwa ya yana cizon pink lips ɗin shi. Ware idanuwan nashi ya hankali sun canza launi zuwa ɗan ja. Kuna ta son ku ji ko? To a nan wurin zan dakata kuma baran ci gaba ba. Ba ruwa na Anti Zulai, a nan wurin za mu dakata. Anti Aisha, ki haƙuri. Sai an samu matsala ne. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?